Mu tafi? To insha Allah, ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad
وآل محمد.
وأجل فرج. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئيم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. ولعنة الله الدائمة على أعدائه من الأولين والآخرين. To muna cikin abin da ya shafi Islamu wata sadiqun, musulunci da kuma gaskatawa. Yau za mu tashi inda yake ce mana fi itari hadha albaitin annabawi alwa alkarim. Daga cikin falala ko girma da daraja da ɗaukaka shine al'itar, kambama, kaman abin nan turare mai ƙanshi. An lura, ana kiran da tsibul itaru tsib, kambama kamar yaɗuwar hasken turare. To wannan gida mai kambama girman daraja ta kowane gefe, an lura. To sai ce mana alkarim, ya ce kana ya'ishu Ali bin Abi Talib, Ali dan Abi Talib ya kasance yana rayuwa fi hijiri Rasulullahi, a ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa fi ri'ayati Khadijatu, wa fi ri'ayati Khadija, cikin kulawar sayyida Khadija, ita ce ta yi renan Imam Ali, anninta ya girma. Fa kana ya'ishu ajwa allati ta'ishuha hadhihi al-usra, yana rayuwa a ɓangarori ko bigirrai, shine ajwa, wanda ta'ishuha hadhihi al-usra, wanda wannan usra take rayuwa da shi. Wa yatalaqqa min ibn ammihi, yana kuma samu daga ɗan amminsa, alladhi iktasahu bi inayatihi, wanda aka keɓe shi ko ya keɓe shi da kulawarsa, wa tarbiyyatihi, da tarbiyyarsa, wa ta'ahilihi, da kuma ta'ahilihi, ba ana ce ahal bait ba, yawwa, da ta'ahilihi, ya mai da shi abin da ya shafi ahalinsa. Ta'ahilihi, shi ahalin Ali ne, Ali ahalin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To saboda haka ne ko da a ayan mubahala da ya ce ɗin nan, fa in hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi wa qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum, na ɗin nan, to da shi da Ali ne, ka gani ko? To shine ta'ahilihi. Ga wata waya tana magana, ka ta lalata rikodin ɗin naki ko? Yawwa. To shi ke cewa wa ta'ahilihi, da ahalantar da shi zuwa abin da ya shafi gare shi, ma ja'alahu bi mustawal istijabatil kamila, wanda ya kai shi ya mai da Ali ya zama mustawa ta istijaba kamila, ya sami mustawa ta amsa kira na manzon Allah, kamilin amsa kira. Wa huwa fi hadhihi sinni litasdiqi bin nubuwa, a wannan shekara saboda gaskatawa ta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hakaza takawwanat annubu'a annawatu, wa hakaza takawwanat an-nawatul ula, ƙwaya ta farko da haka ta haɗu. Ƙwaya, idan za a shuka dawa ko masara ko gero, ai akwai ƙwaya ko? To ƙwaya farko da aka shuka a wannan duniya, a addinance da tarbiyyance da ɗaukakance, da Ali da Muhammadu da Khadija su suka haɗu suka samar da wannan ƙwayar da aka shuka ta fito. Shine abin nan da ya shafi wanda zalika ya ce takawwanatin nawatu, a ƙwaya wadda ake shukawa da shigo. Shi za ake cewa da Allah faliqul habbi wannawa, maƙagin ƙwaya, wannawa. Abin da ake fi kira da nawa kamar ƙwallon dabino ko ƙwallon kwakwa, shine habba, ƙwayar gero, ƙwayar dawa, ƙwayar masara, ƙwayar karkashi, ƙwayar riɗi. Nawa ita kuma ƙwallon kanya, ƙwallon dabino, ƙwallon inda abin da yake da ƙwallo ne, shi kuma shi ake cewa nawa. An lura, Amma in nawa ta zo guri ba habba, to ta ita kuma ta mamaye duka gaba ɗaya. An lura? Kamar a ce mutum ko a ce mutum babba da ƙarami. Amma aka ce mutum aka yi shiru, to an dunkule da babba da ƙarami. Amma aka ce mutum kuma da mace da namiji. An aka ce mutum, to ba a ce babba da ƙarami ko mace da namiji ba, to an dunkule. Shi mutum ya kamata ya yi kaza, duk mutum ya kamata ya yi kaza. To shine, to annawa tana dunkule abin da ya shafi. To yana ce nawatul ulalin bina'i, ƙwayar farko wadda aka sa saboda gini na al-islami na musulunci, ashamihu mai doguwar hasumaya, shamihu mai girman da ya wuce kowa. Shi yasa ake cewa shamaki, ya shamakewa ne, shi ma Arabiya ce shamaki. Shamihu wanda girman sa ya rufe kowa a daraja ne, tsawo ne, menene. To shine waye wannan? Yace suwaye suka haɗa wannan? Shine ya ce ar-rasulu Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Yace Manzo Muhammad wa Aliyun da Ali wa Khadija da Khadija. Yace mana man ya ce ar-rasulu Muhammad sai sa sadun wanda yake amsa ma'anar sallallahu alaihi wa sallam, wa Aliyun sai sa ainu wanda yake nufin alaihi salam, wa Khadija sai ya ce sai sa ra'un dadun wanda yake nufin radiyallahu anha. To shikenan ya raba kowa aji sai aji ko. To dada sai ya ce kuma falam yakun baitun fil Islami hina idan, a wannan lokaci ba wani gida a cikin musulunci, ba wani gida na musulunci gaira hadal baiti, in ba wannan gida ba wanda Khadija da Ali da Muhammad zaki a zaune. A gani ko? Fa minhu in talaqat masiratun nuri, ta nan ne masira ta haske ta bullo, an lura, tafiya ta haske ta bullo. Wa haulu madaratihi, kewaye da kuma abin da ya shafi kulawa da shi, tawalat a hadathu ta'ariki, abubuwa na tarihi, tawalat ta jibinci madara ta kulawa da wannan shi tarihi. Wa yusajjilu al-imamu Ali alayhi salam, Imamu Ali kuma ya sajjale ko ya rikodance tasjili. Kamar yanzu in ka kunna wayarka tana rikodo, ana kiransa da tasjili. Amma asalin zare mai abun rikodin mai zare shi ake cewa yusajjilu. Haka nan an rubuta wasiƙa, ka ɗayi sijilli lil kutub, naɗe wasiƙa ta littattafai ko fayil da ake yi a zuba abubuwa a ciki, sai a tattare su a kulle, shi ma ana nufin sa a tasjili. To tasjili asalin rikodin na zare shine. To da wannan ma ya zo shikenan sai ake kiran shi ma da tasjil. An lura? To shine. To saboda haka yayi da abin da Imam Ali salamu alaihi yayi tasjilin sa na hadal hadas, na wannan waƙiya a tarihi, a tarihance, al'azim mai girman daraja. Ma'ana shine kaman waccan aya da nake cewa manzo Allah da aka saukar da ita, wannan da ake cewa linaj'alaha lakum tadhkiratan wa ta'iyaha uzunun wa'iya, dan mu sanya ta ta zama muku tadhkira, tunatarwa, ita me saƙon da annabi ya zo da shi gaba ɗaya, wata iyaha uzunun wa'iya, wata kunne mai kiyayewa kuma ta kiyaye ta. Shine ya ce na roki Allah ya sa ta kunnen ka ne ya Ali. To shine wannan a tasjilin na Imam Ali, ya rikodance duk abin da manzon Allah ya zo da shi kaco kaf yana cikin Ali. Isa da ya motsa ya ce ku tambaye ni kafin ku rasa ni, ku tambaye ni kafin ku rasa ni. Ba fa Uzair ba da masu ba ne yake faɗa. Yawwa, saboda kai aje kamun a tayi makaranta, a wacan makarantar da duniya gaba ɗaya Imam Ali ne yake faɗa. To shine sai yake cewa mai girman daraja kuma wasabaqil musharrif lil haqqi bi qawlihi, da kuma asabaqil musharrifi, rigaye mai girman daraja, ba musharrafa ba wanda aka ɗaukaka, a'a shi kansa mai ɗaukaka ne rigayen, lil haqqi ga zuwa ga haqq, bi qawlihi faɗin Allah ko faɗinsa, walam yajma'a baitun wahidin yawma idin fil Islami gaira rasulillahi wa Khadija wa ana thalithuhuma. Babu wani gida a cikin musulunci wanda ya tattaro abin da muka tattara, an lura, yawma idin a wannan wuni a cikin musulunci, gaira rasulullah, in ba annabi ba, ba wani gida da ya tattaro wani annabi, wani Khadija da ni na ukunsu. Ba wani gida da ake da irin wa'annan a wannan lokaci. Bi ma'ana ba wani wanda ya san akwai wani motsin addini a doron duniyar nan in ba mu kaɗai ba da muke yi. To saboda haka ya kasance wannan ita ce mabda'a ta abin da ya shafi abin nan.
A ina Imam Ali ya faɗi wannan magana da ya ce ba wani gida da ya tattaro wani Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Khadija, ni na ukun su? Ya ce Nahjul Balaga ne, juz'i na 1, shafi na abin da ya shafi a 417. Yawwa, kuna tare da ni kenan. Laqad istaqbala al-ithnani annubuwa, biyu sun karɓi annabta. Istaqbala al-ithnani annubuwa wa da'awa bi sidiqin wa tasdiqin. Guda biyu sun karɓi annabta da kiran annabta bi sidiqin, da gaskiya, da gaske, wa tasdiqin, da gaskatawa. Sidiqin, ka yadda annabi gaske ne, eh. Menene kuma tasdiqi? Shine ka ci gaba da aiki da abin da, kamar inda aka ce mana sabiru, ai isbiru wa sabiru, ku yi haƙuri kuma ku tabbata a cikin haƙurin. An lura? To shi ma nan sirƙin wata sadiƙin, gaskatawa da kuma aiki da gaskatawa da aka, shine tasdiqi. Kun lura? To guda biyun nan su ne suka karɓi annabta da da'awar annabta bi sidiƙin wata sadiƙin, da gaskatawa da aiki da gaskiya. Fakana jam'in tasniya, su biyun sai suka kasance awwalu siddiqina fi alamil muslimina, su ne farkon siddiƙai a duniyar musulmai. Dawa dawa, yawwa, sai da Khadija salamullahi alaiha da imamuna alaihi salamullahi alaihi. Wa ma ajmala wasfu bin Ishaqa laha bi qaulin. Mamaki, menene ya kai kyan siffantawar Ibn Ishaqa ga ita sai da Khadijatul Kubra kenan, bi qaulin, da wani faɗi da ya ce me? Kanar Khadijatu waziratun sidiqin, waziratu sidiqin. Sai da Khadija ta kasance waziriya ta gaske ga manzon Allah sallallahu alaihi, waziriya ta sidiqin. An lura, waziriya ga manzon Allah, waziriya ga Ali. Abinda Ali ya sani ta sani, eh. In Ali bai nan, sai da Khadija in tana nan, tana nan a matsayin Ali take, eh. In annabi ma bai nan, a matsayinsa take, eh. Kai, Allah ya mata baiwa, wannan baiwa Allah ta zama waziriyar Ali, waziriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To kun ga wannan ba ƙaramin abin da ya shafi falala ba ne Allah ya azurta ta da shi. Wannan a Islam wata Sidiq ya an zo ƙarshen sa ko? To shikenan, sharhin sa yana cikin fi awwalis sajidina, farkon masu sujada a duniya. Kai, akwai karatu a can, Allah ya kai mu lafiya ko insha Allah. Yace fi itari hadha albayti annabawi karim, daga cikin ɗaukakar wannan gida na annabta mai karamci, kana ya'ishu Ali bin Abi Talib, Ali ya kasance yana rayuwa cikin sa, fi hijirar Rasulullah, a cikin ɗakin annabi ko kace gidan annabi, duk yayi. Wa fi ri'ayati Khadija, cikin reno na sayyida Khadija, ita ce ta yi renon Imam Ali salamullahi alai. Fa kana ya'ishu ajwa, yana rayuwa al ajwa allati ta'ishu ha hadhihi al usra, a babigiran da wannan family yake rayuwa. Ma'ana yana raye, abin da suka ci shi yake ci, abin da suka sa shi yake sawa, gurin kwanciyarsa irin gurin kwanciyarsu, komai duk abin da ake a gidan shi yake. Shine al'ajwa, ɓangarori, sasanni na wannan gida, ba shi kudu da arewa, gabar da yamma ba, har da ta aiki irin na gidan yake yi Imam Ali salamullahi alai. Muna iya cewa inda gidan nan da aka taso kowa yana da fashin goshi, shi ma ammar. In uku uku ce, shi ma ammar. An lura, in tsuguna ka ci doya ce, ya yake?
A kwance.
Yawwa, shi ne tsuguna ka ci doya. To in ma tsuguna ka ci doya ne, to amma to a ci dankali fa ko masara shi ma. To shi kenan. To saboda haka shine abin da ake nufi fi ajuwa. Ajuwa, duk wani al'ada na gidan yana shi ma yana rayuwa cikin wannan abun. Ka san akwai abin da ake cewa kan gida ko, wanda mutanen birni ne yanzu duk irin wannan ya wuce. Za ka ji wasu ce a gidanmu ba ma riƙe ruwan fatanya, an cire shi daga cikin fatanya sai in yana jiki. In ɗan gidan ne, ba fa ina nufin gidan su zai da masu ba, a wai irin mutane masu da sai ka ji mutum ya ce mu gidanmu ba a ɗaukar ruwan fatanya sulu sai in yana jiki, da ya cire sai dai wani ya zo ya sa musu. Dan asalin gidan ba zai kama ruwan fatanya haka shi kaɗai bai riƙe shi, Ya sa shi a jikin, ko mutum ya ce mu gidanmu ba ma cin abinci da cokali. Ba fa Uzair ba da masu nake nufi, ina ba mu da misali ne. An lura? Ko kuma ya ce shi gidansu ba ma cin janye. Kun san janye? Ana cin abinci a kwano, sai wani ya ja shi haka ya matsar da shi, shi kenan ya haramta masa abincin. Akwai masu irin waɗannan abubuwan, daga an ja kwano shi kenan. Ko kuma ya ce mu gidanmu ba ma jin a ƙyarce. Me ƙyarce? In kana shan kunu, in ka ɗebo, ai za ga yana yarari, sai ka goga a bakin kwana na lura ya shiga. To wani in ya ci wannan, to kan gidansa ya kare. Mafi yawa za ka gansu ko ɗan tauri ne ko maƙera ne, irin masu wasa da wuta. To da ya yi wannan abin, to wancan asirin ya kare. Ko a ce mu gidanmu ba ma zama akan turmi, mu gidanmu ba ma zama a dokin ƙofa, mu gidanmu ba ma a ce mu gidanmu ba ma cin ƙwaƙwalwar kaji. Yawwa, to an zo wajen ba ma cin ƙwaƙwalwa. To in ka ce gidansu zai da Badamasi, sai in ce maka eh, ba ma cin ƙwaƙwalwa. Sai da maza mu albert ya zo ya ce ok, to haka ne. An lura, ƙwaƙwalwa na baha'im in mutum yana ci, to yana iya samun scratch na rashin basira da duk wani takwalanci za a iya samun ga mutum mai cin ƙwaƙwalwa. An lura, mai cin ƙwaƙwalwa. To sai da maza mu albert ya zo ya ce ok, to yanzu mun ga gane ne yasa gidanmu ba a cin ƙwaƙwalwa. An lura, saboda yana nauyin mutum, zai wahala ya haddace Qur'ani in yana cin ƙwaƙwalwa. Yawwa, ka gani ko kaza ta haɗe mumuri. An lura? To shi ne. To saboda haka wannan kenan. Musamman dai maza, akan iya ƙyale mace ta ci, saboda menene? Su ba dole ne wai irin sai sun haddace Qur'ani ko ba dole ne su gaji gida ba. Amma maza a gidanmu, wai ai duk wanda ta sake ta baiwa yaron gidan nan ƙwaƙwalwa ya ci ko ta mai, to za ta fuskanci hukunci. Me yasa? An sani ma dama ka'ida ne gidanmu ba a bai mutum ƙwaƙwalwa. Ta kaji ne, ta awaki ce, to kaji. Yawwa, to shine. To saboda haka kaga wannan kenan. To abin da ake nufi da ajawa shine duk wani abu da ka sani, in kan gida aka ce in menene, to shi ma alaka yake da gidan. Kawai dai dan gida ne kawai, abin da ake mai littafi yake so ya gwada mana. To shikenan. Allati ta ishu hadhihi al-usra, wanda wannan usra take rayuwa cikin sa, wa yatalaqa min ibn ammihi alladhi iktasahu bi inayatihi wa tarbiyatihi wa ta'hilihi. Wa yatalaqa, yana karɓa kuma, kamar da aka jefa talaka Adamu min rabbihi kalimatin, annabi Adam sai ya karɓi ko ya haɗu da wasu kalmomi daga ubangijinsa. To shi ma Imam Ali yana karɓa ilimi min ibn ammihi, daga dan amminsa. Wa kenan? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, dan Abdullahi. Abdullahi ya aika ne a wajen Abi Talibi, wanda iktasahu bi inayati, wanda aka keɓe shi da kulawa da shi, ko aka keɓanci Alin da taimaka masa, wa tarbiyatihi, da tarbiyyancinsa. Aka keɓe Ali, shi tarbiyyar Annabi Muhammad ne. Wa ta'hilihi, aka keɓanci Ali, shi ne ahalin Annabi. Ba ɗazu mun yi magana ba, yau mai firin min akhihi, garin tafsiri muka ce akwai ranar ukuwa da aka yi, manzo Allah ya haɗa wani da wani da wani da wani da wani da wani, bai haɗa Ali da kowa ba. Imam ya ce ya Rasulullah, ka manna ni kaɗai. Ya ce a kana da ɗan uwa ne in ba ni ba? Ai kai kai ne, ni ni ne kai, daga kai nake, daga ni kake, baka da wani ɗan uwa duniya, anta akhi fi dunya wal akhirah. Yace ta iya wannan magana ta masa daɗi, ta faranta Imam Ali. Manzo Allah ya ce masa kai ɗan uwa ne a nan da can. An lura? To yau mai yafiru min akhihi, sai nake cewa duk wayannan ɗin da aka harhaɗa, wani yawa wani ki ya zahi wata hanya ta daban. To gobe kiyama za a haɗu, da aka ce yau mai abdul zalimu ala yadayhi wa yaqulu ya laitani lam attakidh fulanan khalila, sai daga cewa ya shiga uku, ina ma bai riƙi wane ya zamo masa a ɗan uwansa ba. To wannan kenan alal aƙalla. To sai ke ce mana wata ahiri ma ja'alahu, matsayin da shine ya sa Ali, shine ma ja'alahu, matsayin da ya kai Ali me bi mustawal istijaba, da mustawa ta istijaba kamila, amsa kira, kammalallen amsa kira. Wa huwa kamar da aka ce abin nan, wanzur ashira ta kal aqrabi ne, waye min iya karɓa kiran annabi a wajen Ali tun yana dan ƙaramin yaro, fi hadhihi sin, a wannan ƴan ƙaramin shekaru, littasdiqi, saboda gaskatawa, bin nubuwa, da annabta annabi. Wa haka za ta kawwanatin nubu'a nawa, da haka ne ƙwallo ya haɗu, al'ula na farko, lil bina'i, saboda gina Al-islami shamiki, addinin musulunci maɗaukaki, shine ashamihu, wanda ya sha makance wani matsayi. Shamiku ɗin nan kaga Hausa mata a kalma ko. Ar rasul Muhammad, waye a wannan gida din? Shine Annabi Muhammad, manzo Muhammad, wa Ali da Ali, wa Khadija da Khadija radiyallahu ta'ala anha. Falam yakun baitun, ba wani gida, fil islam, a musulunci, hina idin, a wannan lokaci, gaira hadal bait, in ba wannan gida ba. Wa minhu in talaqat masiratun nuri, ta nan ne matafiya ta haske ta bullo, wa abin nan, wa hawala ko wa haula abin da ya shafi madaratihi, da gefen gudanarwa ko to shine gudanarwa da shi abin da ya shafi addini din, ma'ana jagorancin addini ta nan gidan ya fito. Yace tawalat ahadathut tarikh, ba waƙa'i na tarihi ta jibinci a hadathar tarihi ita wannan gida. Wa yasjillu al-imam ali alayhi salam, Imam Ali ya taskace ko ya haddace, amincin Allah ya tabbata a gare shi, hadal hadas, wannan waƙa'i gaba ɗaya tun daga bi'itha zuwa ranar da aka ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. An lura a tarihi al-azim, mai girman daraja, wasabiq musharrif, da kuma fifiko mai girman daraja, lil haqq, ga haqq ɗin nan, bi qawlihi, da faɗin shi Imam Ali din, ya ce walam ya jama'a baitun wahidin, wani gida bai ɗauki ɗaya ba, yau idan a wannan gida, bil islam, a masanci, gairar rasulullah, wani manzon Allah, wa Khadija ko Khadija, wa ana thalithuhuma. A gidan a wannan lokaci bai ƙunshi ba wani gida ɗaya da tattaro wannan in ba annabi ba, ko kuma ba wani gida da ya haɗa, ko ba wani 'yan gida da suka haɗa wannan matsayi in ba annabi ba da Khadija da ni na ukun su, inji Imam Ali a Nahjul Balaga, juz'i na abin da ya shafi a ɗaya ko abin da ya shafi shafi na 417. Laqad istaqbala al-ithnani annubuwata, guda biyu sun karɓi annabta, wa da'awa, sun karɓi da'awa, kira, bi sidiqin, da gaskatawa, ta sidiqin, da kuma ɗorewa da aiki da gaskatawa. Fakana jam'in tathniya, su biyun suka kasance awwalu as-siddiqina, farkon siddiqai, fi alamul muslimina, a duniyar musulmi, shine alami. An lura? Wa ma ajmala wasfu bin Ishaqa, kai menene ya kai kyan kamantawar da ɗan Ishaqa yayi laha ga ita sai da Khadijatul Kubra, bi qauli, da wani faɗi da ya ce kanat Khadijatu waziratu sidiqin, sai da Khadija ta kasance waziriya ta gaske ga Annabi Muhammadu, gama dai sallallahu alaihi wasallam da musulunci all gaba ɗaya. To nan shine muka kawo ƙarshen wannan abin namu, darasin mu na yau. Sai Allah ya kai masatin sama za mu shiga abin da ya shafi abin nan, awwal sajidina ne ko? To daɗa dai ayan insha Allah sai Allah ya kai mu. A ba mu ko akwai tambaya, abin ziyara da addu'a, ko ana buƙatar addu'a. Allah ta'ala ya yi wasu sai dawowa ko da cikin addu'a mu yau har da su cewa Allah ta'ala. Ok, wannan ne mai addu'a. To bari to a yi raba biyu ko a yi addu'a da ɗaya, a yi ziyara da ɗaya insha Allah. To yanzu za mu tafi ita addu'a kenan ko. To Allah ta'ala nake kamar yadda nake cewa Allah ya wasu sai dawowa, kuma na san shekaran jiya ne an sha abubuwa, an yi rugumutsi na tarbiyya a abin da ya shafi Abuja. To kuma dai wanda bai je ba ma an mana addu'a sosai ko sun ce girmama da aka yi musu a ƙum, suka ce a madadin duk ƴan uwa, ya ce a madadin duka Najeriya ma, har su Republic ɗin nan Najeriya all gaba ɗayanta, a gani ko, ya ce kai amma Afirka gaba ɗaya duk a madadin su duk na ba wannan, in ji sai ba ni ba, ya ce duk ya ba da wannan a girmama duk, ya ce mu aka girmama Afirka gaba ɗaya a girmama, ba shi kaɗai ba. To ka gani ba, to shi ne har ya suke cewa an musu wasu tambaya wanda bai da amsarta ko kaga ai duk wanda ya ji jawabin ya ji. Sun tambaye ni ya aka ka samu wannan yan tawfiki, sai shi ma bai sani ba, Allah ne kun bai ma ya san yake cewa ba cancanta ya ba ta gefen sa ko yanda yake cewa ba cancanta ya ba, Allah ya masa tawfiki na gaskata. Suke cewa abin mamaki, mafi yawa wani zai iya zuwa ya karatu, ya karanci mazhabin Ahlul Bait, amma yana zuwa sai ya zama fitina al'umma, kai kuma kaka ko kuma ya tara al'umma ya tarwatsa su. To wannan kalmar fa magana ce. Ina masu hargitsa taro, masu korar jama'a, Suna da tawfiki? Kaga ba su da tawfiki. Duk mai tawfiki a cikin mabiya sai na hakika, to za ga shi yana taro jama'a ne, ba yana korewa ba. To na dai wannan kar a ce ai mana sharhi a magana jagora, to ai ba sharhi nake ba ko yawa. To shine da za mu karanta addu'a: Allah ka bar mu a cikin tawfiqin nan na Zaid, ka bar mu da irin aikin sa, ka koyar da mu irin ɗabi'unsa, ka yadda mu koyi da su, mu zama masa kyawawan jakadu duk inda muke, alfarma annabi da iyalansa, kuma dan sirrin da yake tsakaninka da Sayyida Khadija Kubra. Shikenan, ban yi babban magana ba, bari mu yi addu'a. Bismillahir rahmanir rahim. اللهم إني أسألك باسمك العظيم الأجل الأكرم المخزون المكنون النور الحق برهان المبين الذي هو نور مع نور ونور من نور ونور في نور ونور على نور ونور فوق كل نور ونور يضيء به كل ظلمة ويكسر به كل شدة وكل شيطان مريد وكل جبار عنيد، ولا تقر به أرض ولا تقوم به سماء، ويأمن به كل خائف، ويبطل به سحر كل ساهر وبغي كل باغي وحسد كل حاسد، ويتصدع لعظمته البر والبر، ويستقل به الفلك حين يتكلم به الملك، فلا يكون للموج عليه سبيل. وهو اسمك الأعظم الأعظم الأجل النور الأكبر الذي سميت به نفسك واستويت به على عرشك. وأتوجه إليك بمحمد وآل بيته، أسألك بك وبهم أن تصلي على محمد وآل محمد، وأن تقضي حاجاتنا وحاجات من أوصانا بالدعاء من المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا أم المؤمنين، السلام عليك يا زوجة سيد المرسلين، السلام عليك يا أم فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين، السلام عليك يا أول المؤمنات، السلام عليك يا من أنفقت مالها في نصرة سيد الأنبياء ونصرته ما استطاعت ودافعت عنه الأعداء، السلام عليك يا من سلم عليها جبرائيل وبلغها السلام من الله الجليل، فهنيئا لك بما أولاك الله من فضل، والسلام عليك ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. إن شاء الله sai Allah ya kai mu satin sama, Allah ya ba da lada. To wani bayanu ba mu cinye muku lokaci ba ko?